Masu inkarin hadisai za mu iya kasarta su gida biyu. Akwai waɗanda hadisan ne gaba ɗaya ba su yarda da su ba, kamar masu cewa su 'yan ƙur'ani zalla ne, 'yan gungiya ko 'yan ƙalaƙato ko 'yan tatsi ne. To waɗannan baƙaƙen arna ne. Idan ka zo kana lisahin musulmai ko 'yan bid'ar musulmai, 'yan bid'a daga cikin musulmai, ko a sahunsu ba a sa su. Su wannan wajen gidan musulunci suke, sahunsu ɗaya da Yahudu da Nasara, ba su da bambanci. Kada ya yaudare ka yana karanta Ƙur'ani yana jan baki, a tun da dai ya yi inkarin sunna wadda Ƙur'ani ya tabbatar da ita, to Ƙur'anin ya ƙaryata shi kenan. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar ma da Ƙur'ani dan kai ma mutane hoshin bakin abin da Allah ya saukar ma. Kenan akwai Ƙur'ani, akwai me hoshin bakin shi. To in ka ce Ƙur'ani kaɗai ka yarda da shi, to ina kuma bayanin Ƙur'anin yake? Kuma kai yanzu hankalinka zai yarda a ce annabi tun da ya zo duniyan nan yana karantar da musulunci alaihi salatu wassalam har ya rasu, ba wata magana da ya taɓa yi in banda Ƙur'ani? Bai taɓa wani sharhi ba, bai taɓa wani bayani ba, bai taɓa wani karatu ba, bai taɓa wani washin baki ba ko ɗaya. Kawai ayoyin yake ja yana shuru. Hankali zai karɓi wannan? A yayin da su masu wannan aƙidar a yau, duk wanda ka kamo a gidan rediyo ko a kafofin sadarwa, zaka ji yana fassara Ƙur'ani har da buga misalai a garinsu. Me yake yi a nan? Sharhin Ƙur'ani ne yake, tafsiri ne yake yi. Ko ba su yin tafsiri? Suna tafsiri. Duk ga karatukan su me ake yi? Ƙur'ani ake karantawa ana fassarawa da irin da su fassara. To kuma bayan sun hana annabi fassara, sun ce bai yi fassara ba, to kai me yasa zaka yi in ba halakakke bane? An fahimci wannan? Sannan yadda Ƙur'ani ya zo muna ta wannan hanyar ce hadisai suka zo. Hadisai ba rawaito su aka yi ba, Ƙur'ani ma rawaito shi ne aka yi. Duk wanda ya san ilimin Ƙur'ani ya san Ƙur'ani ilimi ne mai isnadi, daga wane dan wane zuwa ga wane zuwa ga wane zuwa ga wane. Shi yasa ai zaka samu ƙira'a, kuma sannan zaka samu riwaya. Sai a ce wannan riwayar Warshu ce, sai a ce wannan ƙira'ar Nafi'u ce, a ce wannan Khalaf ne, a ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To in ka ce baka yadda da hadisi ba saboda ai riwaya ce, wai duk jita jita ce, wane ne ce ya ji daga wane, to Qur'anin ma ta wannan hanyar ya biyo. Da Warshu da Hafsu wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya? Yadda ka bi ka gaskata Hafsu kuma ka gaskata Warshu a lokaci ɗaya, tare da cewa Hafsu ba sahabi ba ne kuma Warshu ba sahabi ba ne, malamai ne makaranta Ƙur'ani da suke riwaya daga magabata. Sai ya zamanto ƙira'o'in da riwayoyin sun shahara a hannunsu, amma ka gaskata karɓi Ƙur'ani a gare su. To amma kuma sai aka samu maruwaitan da suka rawaito hadisi ta irin wannan hanyoyin, sai ka ce su ƙarya suke, amma kuma waɗannan gaskiya suke. Kenan ga tambaya ta farko ma da ya kamata a yi ma ɗan Kala Kato, ina ka samu Ƙur'anin da ke hannunka? Da ta ina ya biyo? Daga sama ya faɗo ma? Riwaya ce ka samu, wane ya karantar da wane, wane ya karantar da, har Ƙur'ani ya iso gare mu. To haka hadisin Annabi alaihi salatu.